Assalamu alaikum. IAS Info, muna gaida kowa da kowa. IAS Info, ga masu jin Hausa, zan ɗan yi bayani ne akan wannan audio da na danna akan shi. Don audio ana bayani ne akan wani ressource minière wanda sunan shi Californium. Shi Californium kin wannan, dalilin mutumin da ya yi wannan audio kin, wato ya an fahimci tun daga les événements na 26 juillet kenan, abin da ya faru na juyin mulki a Niger na 26 juillet da aka yi, sai aka shiga ƙarancin wannan ma'adanin gaba ɗaya a duniya. To don haka mutumin yake cewa a yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari ta sa inspectorori da injiniyoyi su je su yi bincike, eske wannan californium kin ba daga Niger ba ne ake hudda shi. Saboda tun daga wannan juyin mulki da aka yi, californium ya yi ƙaranci a duniya. Wato wannan californium kin, ni ma dai a yau ne c'est pour la première fois na fara jin bayani a kan shi. Amma kaico, Malam Bahaushe ya ce an cuci baƙauye. Ga dukkanin alamu Turawa sun jima suna ƙwanƙwalar wannan ma'adanin a nan ƙasar mu ta Nijar, amma mu ba mu ma sani ba, gwamnatinmu ba ta sani ba, balle mu talakawa. Saboda ma'adani ne wanda yake cikin ma'adanai mafiya tsada, in ba a ce ya fi kowanne tsada ba. Ku ji, garam ɗaya na californium yana daidai da kuɗin da suka kai miliyon 27, miliyon 27 na dolar. Garam ɗaya. Wanda in aka yi kiyasin wannan kuɗin, idan aka saida kilogram guda na californium, kuɗin shi sun kai budget Niger na shekara 5 kaco. Ga dukkanin alamu wannan ma'adanin an sha fidda shi a ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar ma bata sani ba, balle talakawan Nijar. Don haka ashe wannan dalilin ya sanya kuka ga Turawa sun nace, sun nace, hankalinsu ya tashi, suna nan suna shirin duk yadda za su yi sai sun ƙwato Nijar, sai ta koma a hannunsu, sai sun ƙwato AES, sai ta koma a hannunsu. Kenan abin da muke cewa mutanen Nijar, mutanen AES, lalle kamar yadda magabata sun sha faɗar wannan magana, kamar yadda ma'ilmanta sun sha faɗar wannan magana, lokacin barci ya wuce. Kowa ya tashi ya ɗarma arzinzumin shi, ya ɗarma wandon shi. Kokowa ce ba ƙarama ba, don muna da abin da duniya batta da ne. Don shi yasa ake so sai an kassara mu, an raba mu da abin da muka mallaka, mu kuma Allah ne ya ajiye mana. To kenan da yaranmu da manya da maza da mata, kowa ya halka, mu yi kokowa, iya kokowa, mu ga wannan juyin juya hali namu ya tabbata don mu ci unhwanin abin. Ku diba, muna da wannan arzikin, aka maida mu mu ne mafiya talauci a duniya. Ka diba dai ka gani, californium, ni ban ma taɓa jin magana shi ma in ba yau ba, amma da yanzu da na shiga internet, ina shiga page inda site da na fara shiga, sai da aka rubuta mini sunan Somaïr. Kenan tabbas wannan ma'adanin daga nan ake ɗaukar shi. Kuma ku shiga ku gani, akwai wata professor ne 'yar ƙasar America da ta yi research, ta ba da bayanai a kan shi. Amma an ba shi suna ne na californium dan jami'ai ne Daga jami'ar California ta Amurka suka zo suka ɗauka, suka tai suka yi bincike, suka tabbatar. Ku diba tun les années 1960, tun lokacin mu ba mu da labari. Kaco an cuce mu, Allah ya isa. Amma ba komi, ku tashi mu kama, kowa ya tashi. Muna kira ga 'yan Nijar, muna kira ga 'yan AES, kowa ya tashi, lokacin barci ya wuce. Mun fi kowa arziki a duniya, mun fi kowa. Ba mu cancanci yunwa ba, ba mu cancanci talauci ba, mun fi kowa. Don ka a tashi.
To wannan kenan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kyauta, Allah ya datar da jamhuriyar Nijar da ci gaba da samun tattalin arziki da yalwar arziki. Mai sauraro, kamar yadda kake gani, wannan Californium kenan wanda al'ummar jamhuriyar Nijar suka sake gano shi kamar yadda al'umma ke ta bayani a kansa. Batu ne dai na ma'adani sabo wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ba ma ta san da shi ba, amma dai Turawa da kuma Faransawa sun amfani da shi, sun kuma ci gajiyar wannan lamari a ɓoye ba tare da sanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da ba. Sai gashi a yanzu haka dai asiri na sake tonuwa yayin da al'umma ke sake fahimtar cewar tabbas jamhuriyar Nijar dai Allah ya mata gamdakatar da arziki mai tarin yawa, kawai dai Turawa da azzaluman 'yan siyasa da suka haɗu da shi su ya jawo wannan aka yi ta faɗi akan cewar jamhuriyar Nijar na tare da talauci a wannan lamari. Sai ga shi dai a wannan gaba dai tun bayan karɓar Janar Abdurrahmani Tchiani hawa karagar mulki, al'amura ke ƙara bayyana wanda suke ƙara nuni da cewar gwamnatin jamhuriyar Nijar tare da ƙasar jamhuriyar Nijar akwai arziki mai tarin yawa da tarin albarka, kamar dai wannan Californium ɗin da ya bayyana a yanzu haka kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto. Hotonsa ne a hannun hagu da kuma hannun dama da kuma tsakiya wanda kuke ganinsa a yanzu haka. Ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa jamhuriyar Nijar, ya ƙara tabbatar da alkhairi a tattare da jamhuriyar Nijar ɗin, ya sa dukkan tattalin arzikin ya ci gaba da bayyana da kuma bayyana wajen tabbatar da an yi aiki da shi yadda ya dace, da kuma addu'a ga shugaban su Janar Abdurrahmani Tchiani wajen ƙoƙari da yunƙuri da yake yi don ganin an tabbatar da zaman lafiya da wanzuwar arziki a jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ya sa a haka ya kuma tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, muna sake godiya gare ka da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.